Zanen Zuciya kashi na 9. Alhamdulillah. Mun gangaro, mun gangaro, saura kaɗan a labarin Zanen Zuciya, don ba wani labari ne mai yawa ba. Tafiya suke cike da jin daɗi da nishaɗi da annishuwa, ga sanyin esin da ke ratsa su, ga motar na nan tana nan mai daɗi. A motar kuma ga waƙar Umar M Sharif mai taken Burin Zuciya da suke sauraro. Sai da suka yi nisa da gari sannan Yarima ya faki ne a gefen titi, ya kai dubansa ga Zara. "My star, I miss you." Cike da so da ƙauna da kulawa ta bashi amsa, "Miss you too." Wato my dear, na shiga mawuyacin hali na rashin ki tare da ni na tsawon watanni, amma da alama ke jin daɗin ki kike, tun da gashi nan kuwa yanda jikinki ya wani lub, alamar kina cikin jin daɗi da hutu. Hararansa ta yi cike da wasa ta ce, "Na fi ka shiga damuwa, amma wannan labarin ba zai yiwu yanzu ba, sai mun zauna." Tafiya kawai suka yi ta da mota suka kama hanya. Harabar hotel ɗin Albustan suka yi fakin, sannan suka fito suka jera gwanin ban sha'awa. Kana ganin su kaga cikakkun masoya masu ji da junansu. Zanen Zuciya kenan, wanda ya samu rubutowa daga Zainab Danja, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Ga mu cikin kashi na 9. Ɗaki Afan ya kama musu na wuni guda aka ba su ke tare da jagoranciyar ma'aikaciyar wurin ta raka su, sai da aka tabbatar da ɗakin lafiya yake, babu wani abu a ciki na cutarwa suka shiga. Bayan sun shiga ne ya faɗa kan gado tare da faɗin, "Na gaji my star, ɗan haɗa mana ruwa mana mu ɗan yi wanka ko za mu ji ƙarfin jiki." Babu musu ta je toilet ta haɗa, inda ya bi ta da ido, zuciyarsa yake jin wani yanayi. Lallai kuwa Zara ba ƙaramin canzawa ta yi ba. Yau dai na samu dama da ba zan taɓa wasa da wannan damar ba, ba zan bari ta wuce ni ba. Dole zan san Zara matsayin matata, ita kuma ta san yau tana da miji, ni din mijinta ne. Fitowa ta yi daga toilet tana kallon sa. "Yarima na, an gama haɗa ruwan wanka, bismillah ka taso ka yi." Ya kama hannunta, "To mu je mu yi ko?" Makale kafaɗa ta yi irin na ƙananan yara, "Ka je kai, sai ni ma na yi anjima." Wani shi'umin kallo ya watsa mata wadda sai da ya sa tsigar jikinta ya tashi tare da kare kame-kame na hannunta kamar wacce za ta gudu. "Haba mai tauraruwa ta, saboda me ba za ki wanka tare da ni ba? Ko har kin manta da abubuwan da na koyar da ke ne? Ashe idan na ce ki min yanzu ba za ki min ba?" Ƙara makale masa kafaɗa kawai ta yi ba tare da ta wani abu ba, ta sinne kanta a jikinsa. "Ni fa kunya nake ji." Ta yi magana da zazzaƙan muryarta cikin sigar shagwaɓa. Murmushi ya yi sannan ya ce, ya kwaikwayi muryarta, "Za ki iya yanzu kuwa, ba sai an jima ba." Tare da sakin hannunta ya sake ya faɗa toilet. Zara na ganin shigewar shi ta cire kayan jikinta, ta ɗauro ƙaramin tawul wadda iyakacinsa gwiwanta bai gama rufe gwiwan ba. Ta zo bakin gado tana jiran fitowarsa. Minti 5 ba a yi ba yana shiga ta ji ihunsa yana kwala mata kira. A gigice ta shigo toilet ɗin domin ganin abin da ya faru. Yariman ta ke kiranta. Tana zuwa sai ta gan shi cikin bahon wanka. Aikanta ankara ya jawo ta ciki. Ta faɗo ciki inda ya cire tawul ɗin nan ya yar a gefe, sannan ya fara wanke ta. Sai da ya mata wanka sannan shi ma ya yi, inda ya naɗo ta. Suka ci gaba da wasanni masu wuyar fassara. Zara kuwa ya gama kashe mata jiki tun tana jin kunyarsa har ta fara maida masa da martani. Sai da Yarima Afan ya gama cewa ya ɗauko Zara ya faɗa ya dab da ga toilet ɗin nan, ya naɗo ta a tawul kamar jaririya, ya shimfiɗe ta akan gado. Nan labari ya canza, inda ni dai ɗan Hamza daga nan na bar ɗakin tare da cewa bari Zara ta ba wa kanta labari tukunna. Bayan awa 1.5 Zara na kwance akan makeken gado, ta yi lamo-lamo, hawaye ne a ke gefen fuskanta. Daidai lokacin da Yarima Afan ya fito daga wanka ya kai dubansa gare ta, hawaye ne take ya sa zo gare ta da sauri. "Haba my star, wai har yanzu baki daina kukan nan ba? Yau fa ya kamata mu gode wa Allah da ya cika mana burinmu na zama cikakkun mata da miji." Hausa hannu ta sa ta goge hawayen, ta kalli Yarima Afan ta ce, "Wallahi Yarima na, gani nake kamar mun ci amanan anti." Saurin sa hannunsa ya rufe mata baki, "Babu maganar cin amana, ke da ita duka matana ne, matsayin ku ɗaya a gare ni. Yadda take da haƙƙi a kaina ke ma kina da shi. A da ban san inda kike ba, amma yanzu tunda na sani dole zan kula da ke, idan ba haka ba da matsala. Yanzu tashi mu je mu yi wanka." Babu musu ta tashi tare da taimakon Afan, ya raka ta har bayi, ya haɗa mata ruwan ɗumi, ta gasa jikinta ba kaɗan ba kafin ta yi wankan tsarki haɗi da ɗauro alwala. Sai da suka yi sallar la'asar suka bar hotel, inda ya je Jibbatu supermarket suka biya, inda ya kashe wa Zara kuɗi tun daga kayan sawa, takalma, kayan cosmetic da sauran tarkace dai. Sannan aka siyo wa Gimbiya Zahida abubuwan da ita ma ta buƙata da ƙarin abubuwan da ma bata buƙata ba. Daga nan suka wuce OCC Oasis.
Suka je suka sayi kayan kwalama suka dawo gida. Dab da magariba suka dawo. Jin tsayuwar motar su ne sa Gimbiya Zahida ta leƙa. Daidai lokacin da suka fito daga mota, Yarima Afan yana gaya wa Zara wata magana wacce Zahida dai ba za ta iya ji ba saboda tazaran da ke tsakaninsu. Wani irin fari Zara ta yi da ido tare da sakarwa Yarima wani murmushi. Ganin hakan ne sa Gimbiya Zahida ta ji gabanta ya yi wani mummunan faɗuwa, inda ta fara zargin wani abu. Nan ta yi saurin kawar da wannan mummunan zargin a zuciyarta. My friends, mutumin kirki ne. Zara kuwa da aurenta, a iya sani na dai tana kaffa kaffa da aurenta. Tana cikin wannan tunani suka shigo da niƙi-niƙin kaya, ta tarbe su da musu sannu da zuwa. Bayan sun huta na mintoci, Zara ta nuna wa Zahida uwar sayayyan da Afan ya yi mata. Sannan shi kuma ya yi mata nata sayayyar ɗin wadda yawanta bai wuce kashi 1 na 5 na kan wadda ya wa Zara ba. Ganin yadda Afan ya kashe wa Zara kuɗi ne ya sa Zahida ta ji gabanta ya yi mugun faɗuwa. Daurewa ta yi ta ƙaƙalo murmushi ta kalle shi ta ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Cikin shu'umin murmushi ce, "Ban buƙatar godiyar ku, mutumin da ya taho da shirin kwana 2 mun riƙe shi mu ce sai ya yi sati, to kin ga dole mu nema mata abin buƙata." Haka ne my friends, duk da haka dai dole mu ƙara godiya kuwa. To shikenan. Kwanan Zara 6 a gida inda Yarima Afan sai sun fita sun sha amarcin su. Tun Zahida tana zargin su har ta haƙura ta janye ta daina zargi saboda babu wani makama da ta gani bare ta yi zargi. Idan kuma ta yi la'akari da Zara tana da aure, sai ta janye da wannan tunani a ranta. Babu alamun zargin kuma. Yau dai Zara ta cika kwana 7 kamar yadda suka yi, za ta koma gida. Da misalin ƙarfe 10 na safe tana cikin shirinta da ƙatuwar jaka a gabanta, inda suka yi bankwana da Gimbiya Zahida cikin shigar ƙananan kaya, hannunsa riƙe da makullin mota ya kalli Zara. "To Hajiya Zara, za mu iya tafiya idan kun gama bankwana." Murmushi Zara ta yi tare da yawa Gimbiya Zahida bye bye. Yarima Afan yana janye da jaka zuwa mota suka wuce. Gimbiya Zahida na ɗaki tana kallon su suka bar harabar gida. Ajiyar zuciya ta sauke, domin kuwa tafiyar Zara daga gidan ji take tamkar an sauke mata wani gungume mai dutse ne a ƙirji. A ɓangaren su Yarima Afan kuwa, bayan tafiyar su, ashe ba su wuce Daura ba, hotel suka kama inda suka saba zama, sai da suka sha soyayyar su tare da nuna wa junansu za su yi misin na kwanakin nan fa. Bayan sun yi sallar la'asar suka ɗauki hanya. Tun da Zara ta koma gida take kewar Yarima, ji take kamar ta koma gidansa da zama baki ɗaya. A mu'amalar da suka yi na tsawon sati ɗaya, kamar ya hura mata sabuwar wutar ƙaunarsa a zuciya ne. Ɓangaren Yarima Afan haka abin yake, kullum bai da aiki sai tunanin tauraruwarsa. Sauƙin abin da yanzu ya san inda take. Kullum dai kawai sai sun yi waya kusan sau 5 ko 6 a rana. Wata sabuwar soyayya da shaƙuwa ne ya shiga tsakaninsu. Hakika sun gurji junansu yadda ya kamata. Wannan kenan. Bayan wata 4 da komawar Zara, a kwance take akan lafiyayyen gadonta wadda ya sha shimfiɗa da haɗaɗɗen bishit. Kwance take jikinta babu daɗi ko kaɗan, kasala da mugun damuwa da yawan bacci da tashin zuciya. Juyi take kan gado, ta rasa abin da ke mata daɗi. Da gudu ta nufi toilet saboda wani mugun amai da ya zo mata. Nan ta rinƙa yunƙurin amai tana kakari sakamakon bata ci komai ba. Abin da take yi kenan, aman da take yi wani irin yalo ne na kumallo. Bakinta ya ɗauki ɗaci wani irin ɗau. Tana gamawa ta ji wani irin ƙarfi, wani irin ƙarfi ƙarfi. Ta sa ruwa ta wanke bakinta, ta fesa turare saboda aman kumallo da yake wani ƙarni. Tana gamawa kuwa ta dawo gado ta gudundunu, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Nan fa kuwa take ta lulluɓu da ƙaton bargo na Eskimo. Amma fa hakan bai hana ta maƙyarƙyatan sanyi ba. A wannan yanayi ne ta ji ringin na wayarta, ko bata duba ba ta san waye mai kira, ringin ɗinsa daban ne. Da ƙyar ta miƙa hannu ta danna masa alamar ɗauka, sannan ta kara kunnenta tana jin wani yanayi. Subhanallah, abin da Yarima Afan ya furta kenan. Me ke damun ki Zara? Na ji muryar ki kamar ba yadda na saba jin ki ba. Wallahi zazzaɓi ne mai zafi da tashin zuciya. Kin gama kin gaya wa mama ne? Bata sani ba, yau ne ya tashi da ciwon ɗin. To ki daure kada ki gaya wa kowa, ina zuwa yanzu, zan zo in kai ki asibiti. Amma fa ina jin jiki, muddin mama ta ganin nan na san za ta gane. To ki daure ki sha magani, za ki ji ƙarfi. Ta amsa mishi da to, sannan suka yi sallama. Tana ajiye waya ta ɗauko paracetamol ta ɓalli biyu ta sha. Ai ko rabin awa ba ta yi ba kuwa ta ɗan ji ƙarfi ƙarfi a jikinta. Inda ta je toilet ta yi wanka, ta tashi ta shirya cikin haɗaɗɗiyar atamfanta ja mai ratsin yalo. Ɗakin Ɗinkin doguwar riga, sannan ta fito gaishe da mama inda mai martaba. Ta dawo ɗaki tana jiran isowar gwarzonta, domin dama ta yi kewan shi, ta daɗe rabon da ta sa shi a idonta. Wataƙila ma ganin shi zai rage mata raɗaɗin ciwon da take ji. Da misalin ƙarfe 11:30 motar Yarima ta iso harabar gida, inda ya shigo fadawa da kuyangi suna kwasar gaisuwa. Bayan an masa iso a babban falon sarki ne inda ya iske mama, wato mahaifiyar Zahida. Bayan sun gaisa, mai martaba ya kalle shi, da akwai damuwa ne? Domin na ga kamar da magana a bakinka. Sun koyar da kansa kawai, a'a, kawai dama Zahida ce ta ce da Allah Zara ta zo ta mata kwana 2. Murmushi mai martaba yayi, babu damuwa, amma ina ga bai kamata a ce mun bar Zara tana yawo barkate ba, ko don saboda auren da ke kanta. Ranka ya daɗe, ba yawo za ta yi ba, iyakar ta gida, babu inda za ta je. Yarima Afan ya yi magana kansa na sunkuye yana kallon ƙasa. A lokacin mama ta yi magana, ranka ya daɗe, ina ga babu wata matsala tun da can ma gida ne. Kawai kaga zuwan ta can ɗin ba wani abu ai, ba sai ta je ta zauna ba. Haka aka amince wa Yarima domin ya tafi da Zara. Bayan an isar da ita ko minti 10 ba a yi ba ta fito cikin shiri da jakarta bayan saƙo ya same ta. Yarima Afan ya karɓa, suna fita wata kuyanga ta amsa ta kai musu mota, sannan suka shiga suka ɗauki hanyar garin Katsina. Bayan sun shigo garin Katsina, kai tsaye haɗaɗɗen private hospital suka je, kai tsaye ofishin doctor suka wuce, kasancewar likitan abokin Yarima Afan ne. Suna shiga, Yarima Afan ya miƙa wa Doctor Abdul hannu, suka fara suka tafa irin na abokai. Abokina, kayi wuyar gani. Ya yi magana yana murmushin da ke ɗauke da farin ciki da walwala a fuskarsa. Dr. Abdul ya ce, haba, kai zan cewa haka, kwana da yawa ka ɓuya, don sai in ce rabon da na ganka tun ran ɗaurin aurenka. Yanzu dai bismillah, Dr. Abdul ya faɗa tare da nuna wa Yarima Afan gurin zama. Sai kuma lokacin ne suka zauna, idan shi ya sauka kan Zara. Kai abokina, baka da mutunci, ka ce min tare da baƙuwa kake mana. Dariya Yarima ya ce mai sauti, sannan ya ce, ba baƙuwa ba ce, uwar gida ce. Dr. Abdul ya harare shi ya ce, kada ka rena min wayo, kana nufin ban san Zahida ba ne? Dariya kawai ya yi sannan ya ce, Zahida amarya ce, wannan ita ce Zara. Ko ka manta da labarin auren da na yau daga Yamai a ƙasar Nijar ne? Ayya, sorry, Dr. Abdul ya faɗa sannan ya maida dubansa ga Zara. Madan, sannu. Sannu yauwa, kana lafiya? Lafiya lau, ya amsa mata da shi a taƙaice. Shiru ne ya ratsa tsakanin su kimanin minti 5, ya dube shi ya ce, likita bokan Turai, mun zo a duba mu, madan ne ke fama da rashin lafiya. Cike da tausayawa doctor ya ce, ayya, to Allah dai ya sauwaƙe, me ke damun ki? Yayi magana yana kallon Zara, nan ta masa bayanin da take ji. Kan ta gama ya saci kallon Yarima Afan da murmushi. Kaga malam, bana son renin wayo, ya nuna masa ya ce, ka faɗa mana matsalar mu man, kana ta wani murmushi kamar menene, ko dan ciwon ba a jikinka yake bane? Yarima Afan ya yi magana yana hararan abokin nasa da wasa. Okay, sorry, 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 ya yi magana tare da danna wata ƙararrawar da ke kan teburinsa. Ba a yi minti 2 ba wata nurse ta shigo. Sista Fadila, a je a yi ma wannan aune-aune, ina jiran result yanzu ba da jimawa ba. Ya yi magana haɗi da miƙa mata takardun da ya rubuce-rubuce a kai. Bayan kamar mintin da ba su wuce minti 10 ba zuwa 15 suka dawo, nurse ɗin nan na gaba, Zara na biye da ita. Ga sakamakon gwaje-gwajen da aka yi, doctor. Sista Fadila ta miƙa wa Dr. Abdul. Oke, za ki iya tafiya. Ya yi magana ba tare da ya kalle ta ba. Oke sa ta juya ta bar ofishi. Sai da Dr. Abdul ya gama duba result ɗin, ya dubi magungunan da suka dace, ya miƙa wa Yarima hannu. To gashi, wannan magungunan za ku saya, mun gode, Yarima ya faɗa tare da miƙa wa Dr. Abdul hannu suka yi musabaha. Wani ƙasaitaccen murmushi Dr. Abdul ya ce, congratulations my friend, sai mun zo suna ko. Ina mai farin cikin sanar da kai madam tana ɗauke da juna biyu na wata 3 da sati 3 a jikinta. Wani irin matsanancin farin ciki da jin daɗi ne ya ziyarci zuciyar Yarima Afan, bai san lokacin da ya rungume Dr. Abdul ba saboda jin daɗi, tare da ɗaga hannunsa sama yana godiya ga Allah. Shashshekar kukan Zara ne ya dawo da su daga mummunan murnan farin cikin da suke. Cikin ruɗewa Yarima Afan ya nufi inda take, ya kama ta hannu biyu duka ya riƙe. Haba tauraruwa ta, me na kuka? Ni ai tunani na farin ciki ya kamata mu yi, mu gode wa Allah da kyautar da ya mana. Zara wacce take kuka ya ci ƙarfinta, ko sauraron sa ba ta yi, fisge hannunta ta yi daga riƙon da ya mata, ta je gaban Dr. Abdul ta durƙusa tana kuka. Dan Allah doctor, ka taimake ni, ka taimaki rayuwata, a cire cikin nan, bana buƙatar sa. Ban shirya ɗaukan ciki a yanzu ba, bana so na yi ciki a yanzu.
Na shiga uku, ta yi magana haɗi da ɗora hannunta a kanta, ta fashe da sabon kuka. Take Yarima ya zo kusa da ita ya fara rarrashinta, yana bata magana mai daɗi wacce zai kwantar mata da hankali. Maimakon ta yi shiru, sai sabon kuka da ta fashe da shi, tana roƙon Dr. Abdul da ya taimaka ya cire mata ciki. Hakan ya sa ran Yarima ya mugun ɓaci, da fushi ya kama hannunta ya ja ta zuwa gun mota, ya buɗe ya sa ta a mota, inda ya shiga ya tada mota suka nufi suka bar asibitin ɗin baki ɗaya. Sai da suka yi tafiya mai tsayi, Zara ba abin da take sai kuka kawai. A haka suka iso inda za su iso. Jin kukan nan har ransa yake, saboda babu shiri ya yi fakin a bakin hanya, ya maida dubansa ga Zara, wacce jin tsayuwar motar nesa ta tsagaita da kukan da take. Cikin sigar rarrashi yake mata magana, zan iya ya kira sunanta, ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Ki gaya min dalilin da yasa kike so a cire cikin nan. Da muryar kuka ta amsa, ni dai so nake a zub da shi, ka taimake ni. Takaici ne ya ƙara kama shi, sannan ya ce, haka kawai ba dalili sai in zubar da gudan jini na wadda aka kin kasa faɗa min dalili? In kika gamsar da ni da dalili, wataƙila sai mu yi haka. Akwai dalili, ta faɗa tana share hawayen da suka wanke mata fuska. To faɗa min in ji wani dalili ne. Ya yi magana tare da dukowa daidai fuskarta, inda ya kasa kunnensa daidai bakinta. Hakan ne daidai da sa ta dariya, amma sai ta fuske kawai ta ture shi. Kaga yanzu da wani ido zan kalli mama da sarki idan suka ganni da ciki? Za su ɗauka na fara bin maza kenan da aure na. Ka gani, idan kuma Zahida ta gane ina ɗauke da cikinka, ka san dai kashina ya gama bushewa, don wallahi inda take kishin ka na tabbata za ta iya kashe ni har lahira. Ballantana kuma ta san ba ni da kowa a faɗin ƙasar nan sai ita da iyayenta. Ka taimake ni kada cikin nan ya zamo silar shiga ta mawuyacin hali. Murmushi a fan yayi, wannan ita ce hujjar ki na zub da ciki gudan jini na? Ta gyaɗa masa kai. To ni ko kaɗan wannan bai zama hujja a gare ni ba, saboda haka cikin nan bi iznillahi sai ya zo duniya. Wani matsanancin kuka ta fashe mishi da shi, bai saurare ta bai ta da mota. Sai da suka yi nisa suna dab da gida ya kalle ta, da fatan kin gane dai inda muka dosa. Zaro ido ta yi ta kare ma gurin kallo, babu ko tantama gidan shi zai kai ta. Wani kuka ta fashe da shi, na shiga uku, dan Allah kada mu je, ka maida ni inda ka ɗauko ni. Bai kalle ta bai ce, ba zan maida ke ba, gara ma ki yi haƙuri ki daina kuka. Gyara fuskar ki kafin mu je gida, Zahida ta ganki haka ta gane da wani abu tsakanin mu. Hankici bai bata ba, ba da bata lokaci ba ta goge fuskanta ta gyara tsab, da ƙyar ta samu ta tsaye da kukanta. Faki ne a harabar gida suka nufi cikin gida. Gimbiya Zahida na kan kujera inda suke cikin falon ta, ɗauke da remote, idanunta akan makeken tibin da ke bangon ɗaki. A zahiri ba kallo take ba, hankalinta na tunanin inda Yarimanta ya shige yau tun safe. Ƙarfe 4 na yamma yana ya wuce bai dawo ba. Allah dai ya sa lafiya. A sallamarsa ne ya katse mata tunani. Da sauri ta tashi ta nuna masa sannu da zuwa. Ganin shi tare da Zara ne sa ta yi turus. San kawai ta wayance, ka ce mini tare kake da kanwata. Da fara'a ta iso inda Zara take, ta kama ta, sannu da hanya. Da alama kin sha wahala, na ga idon ki sun kumbura. Binta kawai take da ido tana dariyar yaƙe. Yarima a ne ya karɓe zancen. Yo ba dole ba idan ta su kumbura? A can fa na ganta suna ta yawo da mai keke napep, ta kasa gane nan gida, shine take kuka. Ni kuma na dawo daga aiki ne, mai keke napep din ya ce in tafi ta, shine ya gaji da yawo. Dariya Gimbiya Zahida ta yi, Zara ya aka yi hakan ta faru? Nan fa Yarima ya tarab ya bata amsa, wai a motar haya ta zo. Ni dai na gaya mata ta daina wannan ganganci. Gaskiya Zara ki daina irin wannan ganganci. Ƙiri-ƙiri ki bari direba ya kawo ki mana. Jiya fa sai da muka yi waya da ke amma baki gaya min za ki zo ba. Ke dai ki bari anti. Wallahi na so in zo miki unexpected ne, ashe rabon shan wahala ne. Dukansu suka yi dariya, sannan Zahida ta kama hannunta zuwa ɗakin da aka mata masauki. Yarima Afan ya wuce ɗakinsa inda ya wanka ya shirya, Zara ma ta yi wanka ta canza kaya. Da misalin ƙarfe 5 saura suka hallara kan dining domin cin abinci, suna hira sama-sama, inda Gimbiya Zahida ta kalli Zara. Kin ga yadda kika ƙara fari kuwa? Fatar ki ta goge ta yi smooth, ga wani cikowa da jikinki ya ƙara. Komai fa masha Allah. Zara ta saci kallon Yarima Afan, ta yi tozali da shi kuwa ko zai ce wani abu, sai kawai ta ga kwata-kwata hankalinsa baya magunsu. Ya ta'allaka ne akan wayarsa da yake dannawa. Murmushi ta yi ta ce, anti kenan, ni dai ban ga wani canjin da na yi ba, ina ga kwana 2 da kika yi baki ganni ba ne. Murmushi suka yi dukansu, sannan suka ci gaba da firarsu, inda Gimbiya Zahida ke tambayar Zara mutanen gida.
Wannan takaitacce kenan. Kafin na rufe wannan babi, da misalin ƙarfe 8:30 na dare, Yarima Afan da Gimbiya Zahida suke nan cikin ni'imantaccen hutu da ƙawataccen falon su game da Zara ko tana nan a zaune, hankalin su na kan wani American film ne da ake yi a tashar MBC 2. Saɓanin Yarima wadda yake satar kallon Zara, da zaran sun haɗa ido zai kashe mata ido, ita kuma sai dai ta wani murguɗo baki saboda haushin shi da take ji lokacin da ya hana ta zubar da cikin nan. Ita kuwa zaman gidan gabaki ɗaya yana mata wani yanayi ne, tsoro take ji kar Zahida ta gane halin da suke ciki. Suna nan har ƙarfe 10:30 suna kallo. Tun Gimbiya Zahida na daurewa ta kasa, ta ce bacci fa nake ji yana son ƙwace mata, yasa ta kalli Yarima cikin murya ne irin na jin bacci. Ni fa bacci nake ji, mu je mu kwanta. Kallon ta ya sannan ya kalli Zara wacce idon ta suke nan kamas da alamar ma babu bacci a tare da ita. Oke, je ki kwanta, ina so na ga yadda fim ɗin nan zai ƙare. Da kamar ba za ta tafi ba sai ta kawar da tunanin komai ta tafi ta fada kan gado. Mintuna kaɗan bacci mai nauyi ya yi gaba da ita. A hankali Yarima Afan ya bi bayanta da sanda har ɗakin ya leƙa ya ga fuskanta ko bacci take sosai, sannan ya dawo da sanda inda ko takunsa ba zai tashe ta ba. Ya koma gun Zara. Yawa mai sa yanzu mu yi magana. Ina kula da ke tun ɗazun kike murguɗa mini baki, da alama akwai magana a tare da wannan bakin naki. Yayi magana tare da kai hannunsa kan tattausan leɓɓanta. Sosai kuwa, maganar dai ba wata bace, ina so in sanar da kai cikin nan ba zai kwana jikina ba fa, kafin safe zan zubar da shi. Wani mugun faɗuwar gaba Afan ya ji. Haba Zara, wai don me zaki mini haka ne? Ashe ba so na kike ba? In har kina so na dole zaki so abin da nake so. Murmushi ta wadda zamu iya cewa kakalo shi kawai ta yi, domin kuwa bai yi wani daidai ba. Zaman ɗarɗar fa nake a gidanka, ka fi kowa sanin son da nake maka, amma kuma na gaya maka ba yanzu ya kamata a ce ina da ciki ba. Ka duba ka ga fa iyayenka ba su san da ni ba, sannan kuma ni ma waɗanda suke matsayin iyaye a gare ni, wato iyayen matarka, su ma ba su san alaƙar da ke tsakanina da kai ba. Kuma ka ga dai dole ne zubar da wannan cikin. Ta yi magana tana nuna cikin da hannu. Wani irin ajiyar zuciya Yarima Afan ya sauke, inda ya sauko daga kujera ya durƙusa gaban ta ce, don Allah Zara, kada ki zubar min da bebi. Ya yi magana cikin rarrashi, haka ya ta lallashin ta ya samu ta haƙura, da sharaɗin zai kai ta asibiti a bata maganin da zai hana cikin girma kafin a san yadda za a bullo wa wannan lamari. Da misalin ƙarfe 12:30 ne Gimbiya Zahida ta yi wani irin juyi tare da ɗora hannunta inda take tsammanin Yarima na wurin. Ta ji wayan da tashin hankali ta nufo falo don ganin ko yana can, nan ma baya nan, ba shi ba Zara. Wani sanyi ta ji a zuciyarta, ta nufi ɗayan bedroom ɗin inda ta iske Yarima a kwance ya yi lamo-lamo kamar mai baccin gaske. Nan ko motsin fitowarta ne ya sa shi ko kowanne ɗakinsa daga shi har Zara. Faɗawa gado kawai ta yi tare da rungume Yarima Afan. Haba my friends, don me za ka bar ni can, ka zo ka kwanta a nan kai kaɗai? Cikin irin abin nan na masu bacci yake magana. Sorry my queen, ban sanya akai ba, na ɗan kwanta ne bacci ya kwashe ni. Bacci sosai Gimbiya Zahida ke yi, inda Yarima Afan hankalinsa na kan Zara, kada ta je ta yi abin da zai zubar da cikin nan a daren nan kamar yadda ta yi alkawari. Saboda haka a hankali ya zare jikinsa ya lallaɓa ya nufi ɗakin Zara. A zaune ya same ta kan gado ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Bata san ya shigo ɗakin ba, kawai ji ta yi ya dafa ta, ta ɗago a tsorace. Ganin Yarima ne ya sa ta sa ƙara sautin kukanta. Nan ya fara lallashin ta, Zara ki haƙuri mana, kin ga kin san ba fa haramun muka aikata aka samu cikin nan ba, akan me zaki ce zaki zubar da shi? Kin ji fa abin da na faɗa miki, gobe za mu je asibiti. Murmushi ta cikin zuciyarta ta ce, wai ni za ka yi mawayo kenan ko? Gimbiya Zahida kuwa ta ƙara farkawa, babu Yarima kusa da ita. Wai ma me abu ne ke nufi ne? Me yasa yake guduna ne? Tashi ta yi da niyyar ta duba ɗaya ɗakin, sai ta ji kamar magana a ɗakin Zara. Ta tsaya kawai ta kasa kunne. Tabbas magana Zara take yi, ita da waye a wannan dare? Ƙarisawa bakin ƙofa ta yi kawai ta kasa kunnenta, me za ta ji? Ji ta yi Zara na magana, ni fa ba zan yadda ba, dole a cire cikin nan, ba zan taɓa yadda cikin nan ya kai haka ba fa. Kana so a daina gani na da mutunci ne? Ran Afan ya gama ɓaci kwata-kwata, Zara ta ƙi fahimtar sa. To wallahi Zara, babu mai zubar min da ciki muddin ina raye. Iya abin da Gimbiya Zahida ta ji kenan, ta ji zuciyarta na da niyyar fashewa. Bata san lokacin da ta bankaɗa ƙofar ɗakin ta shigo ba da ƙarfin tsiya, wadda hakan ya sa na fice da gudu. Wata irin zuciya ne ya ɗebe ta a zuciye a kufuli. Gimbiya Zahida ta kusa ta shigo ɗakin, ta damƙo wuyan Zara, ta yi mata wata mummunar shaƙa.
Kana ganin ta kasan ba a hayyacinta take ba, inda ta jawo ta ta manna ta da bango sai da ta bugu. Wani irin wahalalliyan ƙara Zara ta yi tare da ƙoƙarin ƙwatar kanta daga hannun Gimbiya Zahida, wacce ke ƙoƙarin raba ta da duniya ta kasa, amma ko alamar ƙwatan kanta ba ta yi ba. Yarima Afan ne ya shigo tsakiyarsu da ƙyar ya ɓamɓare Zara daga hannun Gimbiya Zahida. Ai kamar jira take ta yo kanshi ta shawo kwalar shi tare da cewar, mugu, mace amana, azzalumi, Allah ya isa tsakanina da kai. Zara koko da ta samu aka ƙwace ta daga hannun Gimbiya Zahida, komawa ƙarshen ɗakin ta tana raba ido, banda makyarkyata ba abin da jikinta ke yi. Ta gama tsorata da shakan da Zahida ta yi mata, wadda da ƙyar Yarima Afan ya bambare ta, wadda da bai yi saurin shiga tsakani ba ta tabbata da za ta bakunci lahira. Cikin wani irin kallon tsana da ƙiyayya Gimbiya Zahida ke kallon Zara, tana magana cikin ƙaraji haɗe da ɗaga murya, muguwa, munafuka, maci amana, wadda wallahi kin ji haushin rayuwarki. Ashe dama ban sani ba tsohuwar kilaki ce karuwar ke na ɗauko ki na taho da ke. Dama an ce tsintacciyar mage ba ta mage, to ki sani yau sai na kashe ki a gidan nan tunda kika kusanci mijina har da cikin shege a tattare da ke. Wani irin saukan lafiyayyen mari ta ji tau tau a kumatunta, wadda sai da ta ga wasu taurari suna yawo a kanta. Yarima Afan ne a fusace yake magana, kar ki kuskura ki sheganta min abin da ke cikin Zara, domin ko yadda kike matata haka ita ma take matata. Idan baki sani ba to daga yau ki sani Zara matata ce, ita ce matata ta farko da na aura kafin ke, ita ce matar da na aura lokacin da na je garin Yamai a cikin ƙasar Nijar. Na san kina da labarin hakan a gun iyayenki. Yarima Afan ya yi magana cikin tsananin fushi, ya ci gaba da gaya mata magana ran shi a ɓace. Gimbiya Zahida kuwa sabuwar tsanar Zara ne ya shigo zuciyarta, ta yo kanta gadan-gadan tare da faɗin, tabbas sai na ga bayanta, sai na kashe ta shegiya karuwa. Yarima Afan ya saurin tare ta tare da riko dukkan hannuwanta ya falo da ita, tana ƙoƙarin ƙwacewa ta dawo. Ita kuwa Zara babu abin da take sai kuka, faɗi take, na shiga uku na, ina zan sa kaina. Ta tahowa kawai ta yi da niyyar ta bar gidan ɗin, amma ta ga Gimbiya Zahida a bakin ƙofar ɗakin inda Yarima Afan na ta kokuwa da ita, dole wai sai ta shiga ɗaki ta kashe Zara. Tana ganin ta kuwa ta yi ɗaki gadan-gadan da gudu Zara ta koma tare da mai da ƙyauren ɗaki ta rufe da ƙarfi, ji kake garab ta yi ciki ta makure jikin kusurwar ƙarshen ɗaki tana sharɓar kuka. Wannan takaitacce kenan, wadda kuma duka-duka a nan zan dakata. Sai mu garzaya zuwa littafi na gaba, wadda kuma da yardan Allah littafi na ƙarshe kenan, dan jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin Zanen Zuciya.